Na shekara ta 1440, wadda ta yi daidai da ranar 10 ga watan 5 shekara ta 2019 ta miladiya. Yau insha Allahu za mu tashi majalisi na biyar kenan a cikin karatunmu da muke na tafsirin Alkur'ani mai girma a cikin wannan wata a wannan masallaci na Alfurqan. Yau insha Allahu za mu tashi aya ta qala rabbana innana nakhafu an yafruta alaina ko? Na'am, aya ta 45 kenan. Na'am. Kafin nan sai mu amsa tambayoyi da aka wasu daga cikin tambayoyi da aka rubuto insha Allah. Na'am. A tambayar farko ya fara da addu'a Allah ya ƙara wa malam lafiya, amin. Idan mutum ya kasance ya lizimci yin sallar dare kafin Ramadan, to malam idan mutum ya bi jam'i sallar tarawi da shafa'i, to malam mutum zai iya jinkirta wuturi ne ko zai bi liman ne ya yi wuturi? Idan mutum yana da ƙaunar tashi a ƙarshen dare domin ya yi ƙiyamun layl, kuma yana so kuma ya samu albarkar yin tarawi tare da liman da falalar da ta kunsa kamar yadda suka zo a cikin hadisai, yana da damar yin haka. Shi ita falalar yin tarawi tare da liman shine wanda ya yi ta za a rubuta masa cewa wanda ya yi ta har aka idar da sallar tare da liman da shi, kutibat lahu qiyamu laila, kamar yadda ya zo a hadisin Abi Dharr, za a rubuta masa cewar daren gabaki ɗaya ya raya shi a cikin yin sallah. To ita shi kuma yin sallar dare a ƙarshen dare, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan shine yafi falala, fa innaha sa'atun mashhuda, sa'a ce da mala'iku suke halartar ta saboda dacewarta da sulusun dare na ƙarshe, lokacin da Allah yake karɓan addu'a kuma yake gafara ga bayinsa, yake kyaututtuka gare su. Saboda haka idan mutum zai iya haɗa du guda biyun, to wannan alkhairi ne mai yawa. To sai dai dangane da tambayar yaya zai yi shafa'i ne kawai, in ya so ba zai yi wuturi ba sai ya tashi da daddare, saboda ganin cewar Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa kamar yadda ya zo a hadisin Abu Sa'id, ij'alu akhira salatikum bil laili witra, ku sanya sallar ku ta ƙarshe a cikin dare ta zamanto wuturi. To abin da fatuwar Imam Malik akan wannan shine idan mutum yayi sallah tare da liman, in yayi wuturi a farkon dare, in ya tashi da dare kawai sai ya rinka yin raka'a biyu. Saboda haka zai yi wuturi din tare da liman, ba wai kawai ya shafa'i ba, domin in ya shafa'i bai yi wuturi ba, bai tsaya ya bi liman sallah har aka gama tare da shi ba. To kuma gashi abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a hadisin Abi Dharr shine man qama ma'al imami hatta yansarif kutibat lahu qiyamu layla, wanda yayi sallar dare, sallar tarawih tare da liman har aka yi sallama da shi, to za a rubuta masa yayi daren gabaki ɗaya yana sallah. Saboda haka yayi wuturi tare da liman, in ya tashi kawai sai ya rinka raka'a biyu biyu, domin ya tabbata Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan yi sallah raka'a biyu bayan yayi wuturinsa a zaune, kamar yadda ya zo a cikin Sahih Muslim a hadisin Aisha radiyallahu anha, bayan yayi wuturi a zaune yana yin sallah raka'a biyu. Saboda haka wannan bayan yayi wuturi, na'am, a zaune, a'a, bayan yayi wuturi sai kuma ya raka'a biyu a zaune, a ƙari akan wuturi din. Wannan ba koyaushe ne yake haka ba, amma yayi wannan domin bayanin halacci, musamman saboda irin waɗanda za su samu irin wannan hali. Domin kamar yadda ya zo Sayyidina Abubakar, Sayyidina Umar radiyallahu anhu ya kasance yana wuturinsa a farkon dare, Sayyidina Abubakar yana wuturinsa a ƙarshen dare. Sun je wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam suka tambaye su, suka ce ga yanda suke sallar dare, ya ce kowa ya faɗi yanda yake. Sayyidina Umar ya ce ina yin sallah a farkon dare, sannan Allah ya na wuturi na, in kuma Allah ya yassare min na tashi a ƙarshen dare sai in rinka raka'a biyu. Shi kuma Sayyidina Abubakar ya ce ni ina jinkirta wuturi na sai a ƙarshen dare. Saboda haka kowanne Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi ikirarinsa. Don haka wannan ɗin shine abin da ya fi dacewa, wanda idan mutum ya yi sai ya zamanto ya haɗa maslahar biyu.
Abin da yasa aka ce ku sanya sallar ku ta ƙarshe a daddare ta zamanto wuturi, wato wanda zai zamanto cewar idan zai yi sallah da daddare to ya sanya sallar da zai yi ta ƙarshe ita ce wuturi, ya rinka raka'a biyu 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 biyu, wadda za ta zamanto ita ce ta ƙarshensa kafin fitowa alfijir ta zamanto wuturi. In ya gama wuturin, in ya sanya ta sai ta zamanto ta sanya sallolinsa na dare wuturi. To idan mutum haka ya tsara, amma kuma wani abu ya zo ya sanya shi, wata dama ta zo masa da zai sake yin wata sallar bayan wuturi, ba za a ce ya aikata makruhi ba domin ya saba wannan hadisin. A'a, maksudi dai ya zamanto kan cewar sallar daren gabaki ɗaya wuturi ce. Waɗansu sukan ce idan mutum ya yi sallah tare da liman ɗin, in aka yi wuturi aka yi sallama sai ya tashi ya raka'a ɗaya, sai ta koma shafa'i, sai ya zamanto cewar idan ya tashi sai ya yi a raka'a biyunsa, ya yi wani wuturin nasa, sai ya zamanto bai yi wuturi guda, sai ya zamanto ya sanya wuturinsa a ƙarshen dare. To amma mushkilan a cikin wannan shine wato ya yi kamar wuturi biyu ne, ya yi wuturi tare da liman, duk da yake da liman ya yi sallama sai ya tashi ya ƙara raka'a ɗaya, sannan kuma ya yi nasa wuturin, kuma ba a so a yi wuturi biyu a cikin dare. Saboda haka al'aula dai wannan wanda shine wanda athar ya zo masa daga hadis, daga abin da aka ruwaito Sayyidina Umar yana yi, kamar yadda ina ga a cikin littafin qiyamul salatul layl wa qiyamul Ramadan na Muhammad ibn Nasr al-Marwazi. Na'am, yawanci da azumi ne, wani lokaci ma ko ba da azumi ba, idan mutum alal misali yana ganin cewar ba zai samu tashi ƙarshen dare ba, sai shafa'i da wuturinsa, ko ya saba wuturinsa kafin ya bacci yake, kuma sai Allah ya yassare masa ya tashi a tsakar dare, to in ya tashi kawai ya raka'a biyu biyu, ba ya raka'a ɗaya ba don ta cike masa waccan, sannan kuma ya sake yin a wani wuturin daban. In ya haka ya yi wuturi biyu a cikin dare, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la witran fi laila. To sannan wannan ya ce Allah ya saka maka da aljanna, amin. Ina neman addu'ar malam da ta ɗalibai akan wata buƙata ta, Allah ya ƙara malam lafiya da nisan kwana, amin. Allah ya biya maka bukatarka, kuma duk Allah ya biya mana bukatunmu. Sannan wannan ya ce Allah shi gafarta malam, tambaya na shine irin mutanen da suke zama a majalisu daban-daban, wanda da zarar lokacin sallah ya yi sai su tashi su yi jam'i, ko da ku akwai masallatai kusa da su. To malam, wannan sallar tasu ta kai darajar wanda ake yi a masallatan? A wannan sallah tasu bata kai darajar wanda ake a masallatai ba, duk da yake sun samu yin sallar jam'i. Amma sallar jam'i abin da yasa ta samu falalar da take da ita shine mutum zai yi alwala ya fito daga gidansa, ba abin da yake fito da shi illa sallah. Wannan niyyar kadai alheri ce da ba za ta samu ba ga wanda yake sallar ce ta zo ta same shi a majalisin sai ya tashi ya sallah. Wanda takannas ya fito daga gida, abin da ya fitar da shi daga gida shine wannan ibadar. Sannan na biyu, ya duk takin da yake yi ibada ce, ana ba shi lada, ana kankare masa zunubi, ana ɗaukaka darajarsa. Sannan in je ya shiga cikin masallaci a lokacin da yake tafiyar ana rubuta masa cewa yana sallah ne. In ya je ya zauna yana jiran liman ana rubuta masa cewa sallah yake. To sannan kuma ya sallah tare da liman. To kaga su duk waɗannan ba su da shi, abinda kawai suka samu sallah tare da liman. Kuma nassin hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa yi salatul rajul fil masjid afdalu tafdhulu min salatihi fi baitihi aw fi suqihi bi 25 daraja. Sallan mutum a cikin jama'a, a sallan mutum a cikin masallaci, sallan mutum a cikin masallaci haka ya ce tafdhulu min salatihi fi baitihi aw fi suqihi, ta fi falala akan sallarsa da yayi a gidansa ko a kasuwarsa ko a kantinsa. Duk wani abu wanda ba masallaci ba, kaga majalisi ya shiga ciki. Saboda haka an kayyade sallar da masallaci, don haka a tashi a bar majalisi a tattaka domin a rubuta mutum wannan tattakun nasa shine yafi shine zai tabbatar masa da samun cikakken samun ladar jam'i. Sannan malam akwai wani akan yin karatun Alkur'ani lokacin da ake kiran sallah. To akan yi karatun Alkur'ani lokacin da ake kiran sallah. A karatun Alkur'ani shine zikirin da yafi komai, amma abin da yafi zikirin da yake mai falala yakan zamanto wani ya fi shi.
Idan aka shiga wani hali, kamar yayin da ake sallah, duk da yake karatun Alkur'ani shine afdalu dhikr, zikirin da yafi komai, amma yayin da ake kiran sallah, zikirin da yafi shine ka rinka amsa kiran, ka rinka amsa abin da mai kiran sallan yake faɗa, kamar yadda ya zo a hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam, hadisin Jabir: "Idza sami'tumun nida faqulu mithla ma yaqulu al-mu'adhdhin." Idan kuka ji kiran sallah, ku faɗi irin abin da mai kiran sallan yake faɗa. To kaga wannan zikirin da zaka faɗa a lokacin yafi ka tsaya kana karatun Alkur'ani. Allahumma illa in zaka iya haɗa dubin, wanda yake shi kuma babu sakina, ko ka karanta aya guda ɗaya, saboda watakila in ya ce kafin ya ce gama cewa ashhadu an la ilaha illallah, ka karanta aya biyu ko uku, irin mai tsawaitawa ne, sai ya karanta aya biyu, in ya gama sai kuma ka amsa, sannan ya sake wani kiran sallan, kai ka haɗa dubiyan, ka yi karatun Alkur'ani kuma ka yi ijaba ɗin. To wanda yake babu laifi idan mutum zai iya haka, amma wani lokaci sai ka ga raba hankalin ya fi ka tsaya ka bar karatun har sai an gama kiran sallar, ka yi salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka roƙa ma Annabi sallallahu alaihi wasallam wasila, sai ka dawo ka ci gaba da karatun Alkur'ani. Musamman ganin kan cewa waɗansu malamai sun ce ko a cikin sallar nafila kake, in ka ji kiran sallah za ka amsa ma mai kiran sallah kiran sallar nan. Kauli ne daga cikin akwal ɗin malamai, kuma yana cikin mazhabar Malik ma. Na.
Game da sallah, mutum maƙocin sallah shi ne
Na'am. Na'am.
wanda kuna kusa da masallaci amma su ba za su sallah ba sai ƙarfe 1. Sai ƙarfe 2. To ku da naku ne su kiran sallah za a wannan.
Na'am, idan ya zamanto cewar kamar masallacin su suna jinkirta sallah, alal misali sai ƙarfe 2, ku kuma kuna zaune kuna so ku samu falalar sallah a farkon lokacinta, to yaya za a yi kamar wannan? Za a jinkirta falalar farkon lokaci domin neman samun jam'i, ko kuwa wanne ya kamata ya a jinkirtar da falalar samun lokaci a haƙura da ladan samun yin sallah a cikin masallaci, wanne ne ya fi? Shi ne sai a yi fiqhul muwazana, sai a auna. A irin fa'idar da ke cikin yin sallah a cikin jam'i, fa'ida ce mai yawa. Na farko dai akwai haɗuwar kalma guda ɗaya da rashin warewa, don shi kansa mutane su ware kansu ba sa yin sallah sai a ba sa yin sallah tare da jama'ar da take tabbatatta a wajen, akwai mafsada a cikin wannan. Saboda haka ni sai ni a zaɓi na sai in ga gara a bar yin sallar a lokacin, a tsaya a shiga cikin jam'i a yi. Allahumma illa in za ka tafi wani masallacin wanda suke sallah a wannan lokacin, to wannan shikenan babu laifi. Amma inda kuke kuna maƙwabtaka da masallaci, ku ware kanku ku rinka sallar ku ku kadai, saboda suna ɗan jinkirta sallah ɗin, al'aula a shiga cikin a zamanto kan cewa an samu haɗin kai an yi sallah lokaci ɗaya. Watakila wannan zai sa su a hankali sai su dawo su ma su koma masu sallah a farkon lokacin. Sallar kasuwa za a ƙayyade da inda ake kiran sallah. Masallaci da ake kiran sallah shine wanda za a bi, amma ba kawai waɗanda suke za su yi jama'a a wannan kantin za su yi jama'a a wannan kantin ba. Allah sai dai kuma watakila in mutane in wannan suka ji kowace jama'a sai ta ce za ta yi ta kiran sallah ko, amma dai kamti masallaci ba zai ɗauki mutane ba. A to amma ba za su iya bin masallacin ba daga inda suke, to sai su bi ya zama to kan cewa lokaci ɗaya. Kun ga mu yana ɗaya daga cikin abin da waɗansu ƙasashen musulmi suka yi ƙoƙarin yi saboda suna da ƙarfin shugabanci na addini. Mu kuwa nan saboda kowa ya yi abin da ya ga dama ne, ba mu da wannan. Yanzu kaga a ƙasashe da dama lokaci ɗaya ake kiran sallah. In aka yi kiran sallah nan lokaci ɗaya duk za ka ga an shiga masallaci, sai dai a ɗan samu bambanci, iƙamar tana bambanci. Waɗansu su yi iƙama minti 15 bayan kiran sallah, waɗansu minti 10, waɗansu minti 20, wa haka za. Amma dai lokacin da za a yi kiran sallah guda ɗaya ne. Ƙasashe da dama suna wannan, ba wai kawai Saudiya ba ne. Wannan yana daga cikin abin da wato fa'idar shugabanci, wanda kuma zai taimaka ma mutane wajen haɗuwar kalma da daidaituwar al'amuran addini. To bambancin aƙida ai bai kamata ya sa an raba sallah ba, in dai ba dai bokaye ba ne. Na'am. Eh to Shine duk ai wannan ya daga cikin masibar mu cewar kowa zai zaɓi lokacinsa ya yi. Inda da shugabanci guda ɗaya, ai za a haɗu ne akan lokaci ɗaya, a ce ga lokacin da za a yi sallah. Amma yanzu ga hatta ganin wata ma ana nema a yi challenging, a ce ai sarkin musulmi ba sarki ba shugaban musulmi ba ne, saboda haka ba dole ne a bi shi ba, kamar yadda waɗansu suke faɗa. To aka irin wannan fitinar haka take zuwa, kowa ya gaban kansa a cikin addini, shikenan addini ba a yi masa gata ba, ba mu yi kanmu gata ba in muka yi haka. Duk irin waɗannan tambayoyin da ba za su zo ba inda akwai ingantaccen shugabanci, da kalmar mu a haɗe take. Sannan da yaushe ne ake yin kunuti kafin ruku'u, kuma yaushe ake yi bayan ruku'u? Eh, zaɓi ne, kowanne kai duk daidai ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam duk yayi. Waɗansu suna tafsil, suna cewa kunutun da ake yi cikin Ramadan da wanda ake yi a sallar asuba, ga waɗanda suka ce ga wanda suka lizimci yin kunuti a kowace sallar asuba kafin ruku'u ne. Amma kunutun da ake yi saboda dalilin afkuwar wata musiba a cikin al'umma, wanda ake ce masa kunutun nawazil, shi bayan sallar, shi bayan ruku'u ne. Waɗansu suna da wannan tafsil ɗin saboda hadisan da aka haɗa, amma hadisin Anas radiyallahu anhu na kunutun Annabi sallallahu alaihi wasallam duk ya tabbatar da biyun. Saboda haka mafi abin da yake zaɓin waɗansu malamai, kuma wannan shine abin da ya fi ni a gajeren sani na da ra'ayina, ina ganin wannan shine ya fi, kowanne aka yi duk ɗaya ne, don babu wani dalili akan cewar na don wanda ya zo na nawazil ɗin shi ma an tabbatar da yinsa kafin ruku'u, kamar yadda na nawazil ɗin aka tabbatar da yinsa bayan ruku'u. Saboda haka a ce ba za a yi na nawazil ne kawai za a yi bayan ruku'u, amma wanda ba na nawazil ba a yi kafin ruku'u, ko kuma bil'aks, wannan babu wani gamsasshen dalili akan wannan. Saboda haka kowanne aka yi duk ɗaya ne, mutum yana da zaɓi ya yi kunuti kafin ruku'u ko ya kunuti bayan ruku'u. Wallahu ta'ala a'lam, wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قالا ربنا إننا نخاف أن يفرط علينا أو أن يطغى. قال لا تخافا إنني معكما أسمع وأرى.
Na'am, Allah jalla wa ala ya ce qala, sai Annabi Musa da annabi Harun suka ce, wato har sun je wajen Fir'aun lokacin da suka yi azama akan tafiya wajen Fir'aun. Rabbana innana nakhafu an yafruta alaina, ya Ubangijinmu, mu muna jin tsoron kan wato ya gaggauta afkar da uquba a kanmu ko ya gaggauta kashe mu, ya zamanto bai saurare mu ba har mi masa bayanin da'awa din. Aw an ya tsoga, ko kuma yayi ɗagawa, ya wuce iyaka, yayi girman kai, ya zamanto ya saki baki akan matsayin Allah jalla wa'ala, ya faɗi maganganu waɗanda ba su dace ba ga janibin rububiya domin ya bakanta mana. Saboda haka sai ya saki bakinsa akan Allah. To shi kuma su kuma a matsayinsu na manyan annabawa suna ganin, suna jin tsoron su zamanto sun je wajen da za a saki baki akan Allah jalla wa'ala. Tunda kwa shi Fir'auna bai yadda da Allah ba, suna jin tsoron kada ya saki bakinsa ya ce ma zai zagi Allah ga baki ɗaya idan sun je sun yi masa wa'azi. Saboda haka suka bayyana wannan hali nasu na jin tsoro. Ba a bayyana, Alkur'ani yana naɗe kissa daga umarnin da Allah ya yi ma Annabi Musa, ya ce su tafi da shi da ɗan uwansa, wanda wannan zai iya ɗaukan cewa yana daga cikin abin da Allah duk ya gaya ma Annabi Musa a Turu Sina, ya gaya masa ya ce su tafi tare da ɗan uwansa. Saboda haka shi ɗan uwansa Harun ba ya ji umarnin ba ne daga Allah. Idhab anta wa akhuka bi ayati, ka tafi kai da ɗan uwanka. Wato Allah ya gaya ma Annabi Musa ne, ya gaya ma Annabi Harun cewa su tafi tare, su tafi tare. To ba a faɗi kan cewar to har ya zo ya same shi, a ina ya same shi, wannan duk Alƙur'ani ba a faɗa ba. Saboda maƙasudi Shine a faɗi wato darussa da fa'idodi da za a samu. Amma kamar yadda ya zo a cikin Sifrul Khuruj, Exodus kenan, da aka yi bayanin wahayin da Allah ya ma Annabi Musa, ai cewa aka yi Annabi Harun shi ma mala'ika ya zo ya saukar da wahayi gare shi cewa ya je ya tari Annabi Musa a dutsen Huraib. Huraib shine dutsen Sina da yake sukan ce masa dutsen Musa. Ya haɗu da shi a nan, daga nan suka tafi wajen Fir'auna. Amma Alkur'ani bai faɗi wannan ba. To saboda haka babu wani fa'ida akan saninmu ga yadda suka haɗu har suka je wajen Fir'auna. To kafin su je wajen Fir'auna, bayan Allah ya gaya musu abin da za su faɗa masa, sai suka ce, to Allah, muna jin tsoron ya zamanto ya gaggauta wato afkar da uquba a kanmu, ko ya kashe mu, ko kuma ya ɗagawa, wato ya yi ɗagawa, wato ya wuce iyaka a wajen sha'anin Allah, tunda dama sifarsa shine ɗagawa. Yana daga cikin ɗagawarsa da ya ce ana rabbukumul a'la, ya faɗi wannan magana. To sai Allah Maɗaukakin sarki sai ya ce qala la takhafa, ya ce kada ku ji tsoro, ku biyun nan kada ku ji tsoro, ai kada ku ji tsoron wannan abin zai afku. Innani ma'akuma, lallai ni haƙiƙa ina tare da ku. Allah ya ƙarfafa wannan da inna wadda take nuna ta'kidi da kuma jumla wadda take ismiya. Ba wai cewa ni zan kasance tare da ku ba, a'a, ni ina tare da ku. Jumla ismiya tana nuna ala thubuti wad dawam, tana nuna tabbaci da rashin canzawa, wato Allah yana cewa ba zan gushe tare da ku ba. Asma'u wa ara, ina ji ina gani. Wannan ita ce wadda ake ce mata alma'iyyatul khassa, wato tarayya, wato kasancewar Allah tare da bayinsa ko tare da bawansa, wato kasancewa yana tare da su ta musamman. Amma Allah yana tare da kowa, Allah yana tare da kowa, wa huwa ma'akum aina ma kuntum, haka Allah ya ce, Allah yana tare da ku duk inda kuke. To wannan ita ce wadda ake malaman tauhidi suke ce mata alma'iyyatul amma, wato Allah yana tare da halittarsa ko ina suke, baya rabuwa da su, da saninsa, yana sanin duk abin da mutane suke, duk abin da kowa yake yi. To akwai kuma alma'iyyatul khassa, shine Allah yana tare da bayinsa keɓantattu zaɓaɓɓu, yana tare da su da wato taimakonsa da tsarinsa. Wato taimakon Allah ba zai gushe ba gabarinsu, tsarin Allah da kiyayewarsa da kiwonsa ba zai rabu da su ba. Ita ce irin ma'iyyar da ta kasance da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma Sayyidina Abubakar, yayin da Sayyidina Abubakar ya ce, ya Rasulallah, law anna ahadahum nazara tahta qadamaihi la absarana, da ɗayansu zai sunkuya ya duba ƙarƙashi ta da ke tsakanin kafafunsa guda biyu, wallahi zai gamu ya Rasulallah. Sai ya ce, ma zannuka bithnaini Allahu thalithuhuma, menene zatonka da mutum biyu da na ukunsu shine Allah. Idh yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allaha ma'ana, yayin da yake ce ma abokinsa Abubakar, la tahzan, kada kai bakin ciki, inna Allaha ma'ana, Allah na tare da mu. To wannan ita ce ma'iyya khassa. Wa illa ai Allah yana tare da bayinsa ko ina, amma ba kowa ne Allah yake tare da shi da tsarinsa da kiyayewarsa da taimakonsa ba. Wannan sai zababbun bayi, ita ce su ne suke da alma'iyyatul khassa. To wadda take a wannan ya nuna mana aminci, wato tsoro sifa ce ta ɗabi'ar ɗan adam, wanda hatta annabawa zai iya samun su. Gashi annabin Allah, annabawan Allah Musa da Harun tare da girman matsayinsu, amma suka ce suna jin tsoron wato wani mummuna abu ya faru gare su. Don haka ba rashin imani ba ne, ba rauni ba ne, ɗabi'a ce ta ɗan adam, ɗabi'a ce, shi tsoro ɗabi'a ne. Shi yasa Allah Maɗaukakin sarki yake cewa ya yi ma mutane ni'ima na ba su aminci daga tsoro. Wala ubaddilannahum ba'da khawf min ba'di khawfihim amna, zan musanya musu bayan tsoron su da aminci. Kuma ya ce wa amanahum min khawf, ya amintar da su daga tsoro. Saboda haka shi yasa Hassanul Basri da aka bashi labarin Amir ibn Abdullah, wanda ake ce masa Al-Kurs, cewa a wataran zaki ya zo ya tare hanyar da mutane za su je su sha ruwa, Aka tsaya aka yi carko-carko, sai Amir kawai ya tafi ya je ya ɗebi ruwa, kuma zakin bai masa komai ba. Sai aka tambaye shi, me yasa kai haka? Yace ai ji yayi a zuciyarsa, ya ce bai kamata hantarsa ta yi motsi na tsoro ba, bayan kuma Allah ya kamata ya ji tsoro, shi yasa sai ya tafi, sai zakin bai masa komai ba. Shine Hassan al-Basri ya ce kada ku rudu da wannan magana, kada ku rudu da wannan magana. Shi tsoro na ɗabi'a yana nan, domin gashi annabawan Allah ma sun yi shi. Kada ku ɗauka kan cewar wai Amir ya kai wani mataki wanda yake har babu tsoro na ɗabi'a tare da shi, ba haka ba ne. Saboda haka kada gara mu fahimci wannan, akwai abin da yake na ɗabi'a ne wanda wannan baya fitar da annabawa daga sifarsu ta bashariya ta cewa su mutane ne. Kuma wannan ayar ta nuna mana kan cewar abin da yake ba da aminci daga tsoro, abin da yake kora tsoro a cikin zuci, shine sanin, wato a sanin kusanci, wato aminci da Allah. Shine Allah ya ce musu la takhafa innani ma'akuma, kada ku ji tsoro, ni ina tare da ku. To kai da ba a gaya maka innani ma'akuma ba, yaya za ka samu wannan amincin, cewar amincin da zai amintar da kai daga tsoro, ni da kai gama garin mutane? To wannan shine sai mu riko da abin da yake kawo alma'iyyal khassa. Menene yake kawo alma'iyyal khassa? At-taqwa wal ihsan, tsoron Allah da kyautata bauta ga Allah. Kyautata bauta ga Allah da za ta baka kusancin Allah, da za ta baka walicin Allah, yanda zai zamanto Allah yana tare da kai koyaushe. Allah ta'ala ya ce inna Allaha ma'al ladina taqaw wal ladina hum muhsinun. Allah yana tare da waɗanda suke taqawa kuma waɗanda suke su ne masu ihsani. Dan haka idan mutum ya yi ƙoƙarin ɗabbaka waɗannan sifofi a cikin rayuwarsa, to ko Allah zai bashi aminci daga tsoro. Shine ya samu attaqwa, shine ya zauna lafiya da Allah, ya tsare iyakokin Allah, ya zauna lafiya da Allah. Sannan da ihsani shine wato kyautatawa wajen mu'amala da Allah ta hanyar kusantarsa. Na'am.
فأتياه فقولا إنا رسولا ربك فأرسل معنا بني إسرائيل ولا تعذبهم قد جئناك بآية من ربك والسلام على من اتبع الهدى إنا قد أوحي إلينا أن العذاب على من كذب وتولى. قال فمن ربكما يا موسى؟ قال ربنا الذي أعطى كل شيء خلقه ثم هدى. قال فما بال القرون الأولى؟ قال علمها عند ربي في كتاب لا يضل ربي ولا ينسى.
Na'am. Allah ya ce fa'atiyahu, Allah ya ce to ku je masa ku biyu, wato ku je wajen Fir'auna. Tunda yanzu wato yayin da Allah ya ce muku kada ku ji tsoro, to don haka tunda ya ba ku aminci, Allah ya ce asma'u wa ara, ina ji ina gani. Wannan tabbatar da sifar sam'u wal basaru ga Allah. Ina ji ina gani, wato babu abin da yake buya daga gare ni na wani sauti da za a faɗa ko kuma wani abu da zai faru ba tare da na gan shi ba na ji shi. To don haka ku je masa. Faƙula, ku ce masa inna rasula rabbika, mu manzannin Ubangijinka ne. Aka danganta shi da yake da'awar cewa shine ubangijin wasu, sai suka ce mu manzannin Ubangijinka ne, ba sai mu manzannin Allah ba ne ko mu manzannin Ubangiji ne. Sai suka ce manzannin Ubangijinka ne. Tun daga nan an saukar da shi daga kujerarsa, ba a yadda da wannan makamin nasa ba. Ba a yadda da wannan makamin nasa ba, an sauke shi. Fa arsil ma'ana bani Isra'il, dan haka ka saki bani Isra'il su tafi tare da mu, wato ya zuwa ga ƙasar Sham, wadda ita ce ƙasar iyayensu, domin su a matsayinsu na baƙi da suka zo ƙasar Misra, Sanadiyar zuwan Annabi Yusuf da ya ce a zo da iyayensa da ‘yan uwan gabaki ɗaya, shine dalilin zuwansu, sun zamanto baki. To zalincin Fir'auna, fir'aunonin Misra sai suka mayar da su saniyar ware, suka zamanto su ba su da haƙƙin zama 'yan ƙasa, duk da shekaru masu yawa da suka yi suna zaune a cikin wannan alƙaryar, amma sai suka zamanto bayi. Saboda haka saƙon Allah ga saƙon da Annabi Musa aka umarce shi ya gaya ma Fir'auna shine wato ya saki Bani Isra'il. Amma wannan bai hana ya kira shi zuwa tauhidi ba, bai hana ya kira shi zuwa tauhidi ba, ya yadda da Allah. Saboda ko da annabi ba a kira shi da ya bayar da ya zo da shari'a ga waɗansu mutane ba, wannan ba zai sanya shi ya ga waɗansu mutane suna kan munkari ba tare da ya shiryar da su ba. Kamar yadda Annabi Yusuf ne da aka tambaye shi akan fassarar mafarki, kafin ya fassara musu mafarki sai da ya kira su zuwa ga tauhidi, sai da ya kira su zuwa kaɗaita Allah, saboda annabawa ba sa ganin shirka su shiru. To shi yasa saƙon Annabi Musa asalinsa, wato saƙon Annabi Musa asalinsa ga Bani Isra'il ne, kan su imani da shi kuma su bi shari'ar da ya zo da ita. Amma kafin nan sai tukuna sun an tsirar da su, da an tsirtar da su daga Fir'auna, sun zamanto al'umma, to sannan a ba su wannan shari'ar. Shari'ar Annabi Musa bata zo ga mutanen Kibbawa ba, amma kiransa ga tauhidi, ga kiransa da ya yi ya kira Fir'auna zuwa ga tauhidi. Da kuma abu na biyu, dan abu biyu ne ya kira Fir'auna zuwa gare shi. Na farko, ya yadda kan cewa su manzannin Allah ne, don haka ya yadda da Allah. Sannan na biyu, ya saki Bani Isra'il, ya daina azabtar da su. Wala tu'adhibhum, kuma kada ka azabtar da su, wato ka ƙyale su daga wannan bautar da kasa su suke yi. Dukkan wani aiki na wahala, kamar gini, kamar haƙa, kamar ɗaukan kaya masu nauyi, to duk Bani Isra'il ne suke yi. Babu mamaki duk ginin pyramid nan da suka yi, watakila duk su ne aka sa su suka rinka yi. Wannan manya-manyan gininnuka wanda tun lokacin Fara'ina aka yi su. Kuma mun san ana cewa Abu Gharib, wanda yake a can kudancin Misra, shi Fir'aunan zamanin Annabi Musa, kamar yadda malaman tarihi suka ambata, shine ya gina shi. To ba mamaki duk wani aiki na wahala, kamar yadda malaman tafsiri suka ce, Bani Isra'il ne. To wanda yake wannan su ne suke yi. To wanda yake azabtarwa ne, Allah ya ce wala tu'adhibhum, kada ka azabtar da su. Qad ji'naka bi ayatin min rabbik, haƙiƙa mun zo maka da hujja daga Ubangijinka wadda take nuna gaskiyar cewa mu manzannin Allah ne. Wannan ayar ita ce hasken kyallin hannu da kuma sandansa ya koma macijiya. Su ne ayoyi guda biyu da aka soma zuwa ma Fir'auna da su, wanda ya nuna cewar fa'idar mu'jiza dama kenan, kamar yadda muka ambata, ta sanya wanda ake kiransa ya zuwa ga Allah ya gaskata cewar wannan abin ya fi ƙarfin yin mutum, wannan sai ya sanya shi ya yi imani. Wassalamu ala man ittaba al-huda, kuma aminci ya tabbata akan wanda ya bi shiriya. Wato assalam a nan yana da ma'ana assalamatu wal ikram, wato aminci, kuɓuta daga dukkan abin ki da kuma darajtawa, martaba ta tabbata ga wanda ya bi shiriya. Wato ba ga wanda yake a ya tara mulki na Fir'auna ba. Tunda kun san Fir'auna ya ce ma mutanensa domin ya ruɗe su, am ana khairun min hadha alladhi huwa mahinun wa la yakadu yubin, falawla ulqiya alayhi aswiratun min dhahabin aw jaa ma'ahu almala'ikatu muqtarinin fastakhaffa qaumahu fa'ata'uhu. A Fir'auna sai ya ce yanzu ni ne nafi koko wannan wai Annabi Musa ne wulakantacce, ƙarya yake yi. Ya sifanta shi da cewa mahin wala yakadu yubin, ba ma da kyar ma yake iya magana saboda nauyin harshe. Wannan nauyin harshe a kusa a cikin kisoshin Isra'iliyat an ce a wataran Annabi Musa yana zaune akan cinyar Fir'auna, sai ya ja, sai ya finciki gemunsa. Fir'auna guda a finciki gemunsa, sai ya ce sai ya yanka shi. Sai uwar ta ce a'a, ai sai matar ta ce a'a, kada ka yanka shi, shi wannan yaro ne bai sani ba. Ya ce a'a, wannan alama ne cewa shi ne yaron da mulki na zai gushe a hannunsa tun da ya min wannan abu. Sai ta ce to kai masa jarabawa mana, kawo masa garwashin wuta da dabino, ya ga wanda zai kaga wanda zai ɗauka. In ya ɗauki dabino ka san ya san komai, in ko ya ɗauki garwashin wuta tunda yana ƙyale wani harshensa, to shine ya samu wannan nauyin harshen.
To wannan kissa ce Isra'iliya gaskiya. In banda haka, ta za a yaro ya kama garwashi bai jefar ba har ya kai baki? To amma dai haka Ibn Kathir ya ambace ta daga cikin malaman tafsiri, amma bai faɗi wani sanadi gare ta ba, saboda haka tana daga cikin Isra'iliyat, bal ba ma a danganta ta zuwa ga Abdullahi ibn Abbas ba. Kuma malaman tafsiri duk haka suke ambatanta. Kissoshin Isra'iliyat ana ya halatta a riwayar su, shi yasa malamai suke ambatan su. To wannan wai rashin iya maganarsa shine wala ya wannan ƙunan harshen shine ya sanya shi waɗansu haruffa ba sa fita, shine wala ya kadi yubin. Yace me yasa ba a saukan masa da wundaye na zinare ba daga sama, ko kuma mala'iku su rinka tafiya tare da shi suna gaskata shi? Fastakhaffa qaumahu, sai ya rena hankalin mutanensa, fa ata'u, sai suka bi shi. To saboda haka yayi abin da zai raina hankalin mutanensa, sai Annabi Musa ya nuna masa cewar ainihin daraja da kuɓuta daga dukkan aibi ga wanda ya bi shirya ne, ba ga wanda ya tara abun duniya ba ne, ba ga wanda ya zo da wundaye na zinare ba ne da iya ado da sauransu, ba da wannan ba ne, da wanda ya bi shirya ne. Inna qad uhiya ilaina, mu hakika an yi wahayi zuwa gare mu, inji Annabi Musa da Annabi Harun, annal azaba ala man kadzaba wa tawalla, cewa azaba ta a duniya da lahira ta tabbata akan wanda ya ƙaryata abin da muka zo da shi na wahayin Allah, wa tawalla, kuma ya juya baya bai yi imani ba. To da suka zo suka faɗa masa haka, wato kaga nan sun tabbatar da kan cewar idan ya ƙaryata to azaba za ta tabbata a gare shi a duniya da lahira. Mulkinsa zai koma ya zamanto azaba, kuma ƙarshensa zai zamanto a cikin azaba. To da suka gaya masa wannan saƙo, to sai ya fuskance su, sai ga ayar Annabi Musa, ya san cewa wannan daga Allah ce. Qala laqad alimta ma anzala haula'i illa rabbus samawati wal ardi basair wa inni la'adhunnuka ya fir'aunu mathbura. Allah, Annabi Musa ya ce wallahi ka sani cewa ba wanda ya saukar da waɗannan ayoyi illa ubangijin sammai da ƙasa domin su zamanto hujja. Kaga Annabi Musa ya ce ka sani, ya ce ya sani, kuma kamar yadda Allah ya ce wajahadu biha wastaiqanata anfusuhum zulman wa uluwa, suka yi musu da ayoyin Allah tare da bayan sun sami yaƙini akan ayoyin saboda zalunci da girman kai. To saboda haka muhawarar da Fir'auna yake tare da Annabi Musa ba wai dan abin bai bayyana gare shi ba ne, yana so hujja ta ƙara bayyana a gare shi. Muhawarar da yake yi dan wato yayi wasa da hankalin mutane, dan ya hana mutane su imani. Sai ce qala faman rabbukuma ya Musa, sai ce to kai Musa, to ku wane ne ubangijin naku ya kai Musa? Sai ya fuskanci Annabi Musa da khitabi, tunda shi ya fahimci cewa shine jagora, tunda daga kuma dukkan alamu da wato cewar shine yayi aka rene shi a gidan Annabi Musa, a gidan Fir'auna, kuma shine Fir'auna ya ƙoƙarin ya kashe har ya tsira, saboda haka ya san cewa shine jagaba wajen saƙon. Shi Annabi Harun mai taimako ne, tunda wajen fadar Annabi Musa yana fada, kamar yadda malaman tafsiri suka ce ihtimali fuskar shine Annabi Musa yana fada, Annabi Haruna yana gaskata shi, in ma da ƙarin bayani wa in ma da ishara ta kan cewa haka ne. To saboda haka da ya ce wane ne Ubangijinku ku biyu, sai ya fuskanci Annabi Musa da khitabi, kai Musa, wato kai ka bani amsa. Ya tambaye shi domin wato mutanen gari gabaki ɗaya itikadinsu shine Fir'auna shine ubangijinsu. To tunda ku kun ce ne mu ku manzannin Ubangiji na ne, ni kaina ina da Ubangiji, to ku wane ne naku Ubangiji? Kamar yadda ya ce a cikin suratul Shu'ara, qala fama rabbul alamin, wane ne ubangijin talikai? To sai Annabi Musa ya bashi jawabi, ya ce qala rabbuna alladhi a'ta kulla shay'in khalqahu thumma hada. Yace Ubangijinmu shine wanda ya ba ma kowane abu halittarsa, sannan ya shiryar da shi ya zuwa ga bin wannan tsarin halitta. Wato kowane abu Allah ya bashi halittarsa. Kun ga istidlali da tauhidin rububiyya. Fir'auna ya san bai halicci komai ba, kuma ya san kowane abu yana da halittarsa ta daban. A cikin jinsin kowane halitta, halittar mace daban, halittar namiji daban, halittar rana daban, halittar wata daban.
Kai gabaki ɗaya abin da ake karantawa a cikin ulumut tabi'iyya shine wannan: alladhi a'ta kulla shay'in khalqahu thumma hada. Allah ya ba mu kowane abu halittarsa kuma ya shirye da shi zuwa gaban halittarsa. Zan ba ku misali ɗaya wanda kwanan nan na ga ana ta yaɗa shi. Wani tsuntsu ne mai kamar kaza, amma ya fi kaza, amma girmansa kamar kaza yake, amma za ka ga wuyansa ja, baki da ja da yalo ne. A Australia ake samunsa. Ana ce masa Australian incubator bird, incubator bird, ko kuma suna ce masa mount builder, mount builder, mai gina wato dutse, tsauni, mai gina tsauni, mai gina tsauni ƙwarai. In kana so ka ga sirrin wannan ayar, wato kai tunani akan wannan dabba, wannan tsuntsun, sun yi bayaninsa. Tsuntsu ne wanda matar aikinta biyu. Aikinta ta zo ta duba aikin da namijin ya yi. Idan aikin ya yi ta yadda, in aikin bai yi ba ta kau da kai, sai ta tafi wani waje, sai ya sake ɗaukan watanni ya sake aikin. Me aikin mijin? Me aikin namijin? Shine gina sheƙa, sheƙar da za ta je ta aje kwai a ciki. Aiki na biyu shine ta yi kwai ɗin, ta yi kwanci. Kuma in ta yi kwai ba ta kwanci, tana yin kwai sai ta tafi ta bashi. Shi mijin, namijin, abinda zai zo yake, abinda yake zuwa yi, zai zo yayi haka haka mai zurfi wajen mita 2 ƙasa, kuma mai faɗi wajen mita 6, kusan girman ɗaki. Sannan ya zo ya rinka ɗauko ganyaye da yayi da bush, da ciyayi da ƙasa, ya ta tittilawa, ya ta tittilawa, yana gini, yana gini. In ya cike ya zo daidai ƙasa, ya ci gaba da gini har sai ya kai gini kusan rubin ɗaki, kusan mita 15 sama, daga mita 10 zuwa 15. Idan ya gama ginin, sai matar sai ta zo. In ta zo sai ta haƙe shi, wato kafafunsu manya ne, faka-faka suke da kafa. Sai ta kwaye ginin, ta sa bakinta. In ta ji yayi mata, shikenan, sai ta ci gaba da ginin, sai ta yi kwanci. In ta ji bai mata ba, kawai sai ta juya ta tafiyarta, sai ya bi ta. In ya bi ta, in ta je ta samu wani wajen, sai ya ci gaba. Sai ya ɗauki watanni, wajen wata 7 yake kafin yi wannan ginin. Idan ya sake yin wannan ginin, ginin ya yi mata, ta zo, to sai ta shiga, ta yi wata 7 tana kwai. Bayan kowane kwana 3 za ta yi kwai guda ɗaya, har ta yi waɗannan ƙwayaye. Kuma ƙwayayen, wato akwai kafa a cikin ƙwayayen. Kafar ƙwayayen kamar irin, kun san irin robar, irin biskit ɗin da ake sanya ice cream a ciki, ƙasa tsukakke ne, sama ya yi faɗi ko? To haka a kafar suke a cikin ƙwan, yanda iska daga can ƙasa iska ba za ta shiga ba, amma daga sama iska za ta shiga da yawa. Idan ta gama ƙwan sai ta tafiyarta. Ɗan tsakin idan wato ya tashi, idan Allah ya halicce shi, sai yana shan iska kaɗan kaɗan, yana ƙara girma, yana buƙatar ƙarin iska, yana buƙatar ƙarin iska, sai ya rinka kartar wato a ɓawon ƙwan, ɓawo za a ce masa, ɓawon ƙwan, sai ya rinka kartarsa, yana kartarsa, sai ya rinka raguwa saboda kauri gare shi. Ko yaushe ya ragu, sai ya zamanto kafar iskar ta daɗa ƙara ƙaruwa, sai iska mai yawa ta ƙara zuwa. Yana shakar iska, yana shakar iska, yana buɗewa har sai ya fito daga cikin kwan. Yana fitowa, kusan a cikin sanin ɗan adam shine kaɗai tsuntsu da yake fitowa da cikakken halittarsa, da hatta gashinsa yana tare da shi. Yana fitowa sai ya rigingine haka kawai, zai yi rigingine. Yana fitowa haka Allah ya kimsa masa, sai ya rigingine. Yana yin rigingine, to sai ya kama da wannan kamfaceciyar kafar tasa, sai ya kama yaye wannan yayi, yana yaye shi, yana yiwo sama, yana yaye shi, yana yiwo sama, yana yaye shi. Haka zai yi wata wajen wata 3 yana wannan tafiyar har sai ya fito. Yana fitowa, idan mace ne sai ya tafi abin da uwar ta yi, in namiji ne sai shi ma ya tafi Yana neman inda uwar ba za ta zo ta kawo masa abinci ba, saɓanin sauran dabbobi, sauran tsuntsaye. Zai tashi da ƙarfinsa na neman abinci. Kuma in namiji ne, yana cin abinci sai ya je shi ma kuma ya soma yin wannan wazifar tasa, wannan gidan. Waye koya masa wannan? Alladhi a'ta kulla shay'in khalqahu thumma hada. Kowane abu Allah ya tsara masa halittarsa kuma ya shiryar da shi. Sannan ku ce ba Allah. Hatta wato kuma wani abun mamaki wanda ban gaya muku ba, wato shi namijin yayin da aka yi wannan shekar ba zai tafi ya batta ba, matar tana ciki, yana da wani aikin. Saboda sun kiyasta sun ga dole ɗumin wajen ya zamanto daraja 33 degrees centigrade, 33 degrees Celsius. Idan ya wuce kaɗan sai daɗa kawo ƙasa, sai daɗa kawo ƙasa, don zafin kada ya yawa ya kashe 'ya'yan. Idan zafin ya ragu, idan zafin ya ƙaru, in zafin ya ƙaru sai ya je ya buɗe, ya buɗe, ya buɗe inda iska za ta ƙara shiga don ya yiwo ƙasa. Waye ba shi thermometer? Waye ba shi thermometer wanda zai rinka gwadawa? Kuma banda ma thermometer ɗin, hatta humidity, wato danshin wajen, shi ma danshin wajen 99% haka suka kiyasta. Wannan haka abu ne da duk musulmi ya kamata a ce mu ne muke wannan. Amma wannan tura malaman biology su suka bi suka yi wannan abin. Suka je suka kiyasta suka ga wato hatta danshin wajen shi ma idan ya ji danshin ya yi ƙasa, to ya san zai cuci kwan. Sai ya je ya nemo rubabbun abubuwa, rubabbun yayi, ya zuba a ciki, ya zuba, ya zuba, domin ya zamanto danshin ya koma daidai wannan 90% humidity. Ka ji irin wannan tatsawuri shine su kansu scientists suka ce wannan yana ɗaya daga cikin abinda evolution na kan cewar wato kowa abu ya halicci kansa ne kawai, ya rinka wato yau da gobe ce ta sanya shi wato ya rinka canzawa domin ya dace da yanayinsa da sauransu. Ka ce evolution ba zai ba da bayanin wannan ba, ya fi ƙarfin evolution. To gabaki ɗaya abin da ake ce ma ilimin genetics wanda yake tabbatar da halittar kowa da kowa shine wannan. Allah ya ba mu kowa halittarsa yanda baya buƙatar sai wani ya zo ya koya masa. Kawai haka Allah ya halittar, ba kuma masana'anta ba ce wadda za a ce akwai waɗansu yanzu kamar za ka iya cewar ana yin chips, ɗan ƙanƙanin chip mai kamar kan pin wanda za a sanya abubuwa da yawa na abubuwan sha'anin kwamfuta. Amma ka san irin abun da irin masana'anta mai wannan take buƙata na ma'aikata, na injina, na mashin, na rashin hutu, ba sai da shift, 'yan safe na yi, 'yan yamma na yi, 'yan dare na yi, saboda a tabbatar abin ya yi. To hali aikin mutum kenan, amma aikin Allah babu wani wanda yake nan wanda zai ce a yi abin a haka. Haka Allah ya yi da umarninsa, thumma hada, ya shiryar, kuma kowa dole ya yi. To wannan banda kawai dabbobi, banda kawai halitta masu rai, hatta waɗanda ba su da rai, duwatsu da tafiyar ƙasa da tafiyar taurari da tafiyar wata da sauran halittun Allah, duk haka suke. Kowa Allah ya bashi halittarsa. Yanzu gravitational shi kansa abin da yake riƙe ƙasa take tafiya a yanda take tafiya, yanda ba ta canzawa, da ake cewa akwai gravity da sauransu, duk ba tsarin Allah ba ne, kowa da halittarsa, kuma Allah ya shirya da shi zuwa ga wannan. To Annabi Musa sai ya kafa masa hujja da wannan dalilin rububiyya. Ya san cewa ba shi da bayani, dan duk wanda ka fuskance shi da rububiyya ya san ya gajiya, ya san Allah shine kadai mai yin wannan. Akwai wani tafsiri da malamai suke kawowa na allazi ata kulla shay'in khalqahu, sai su sanya al-maf'ulul awwal shine khalqahu. Shi Allah shine wanda ya bama ko shine ya bama halittarsa kulla shay'in, dukkan abu. Shi ma wannan ma'ana ce mustaqima, dukkan wani abu da Allah ya halitta Allah shine ya bashi. In mutum ne ya halitta, Allah zai bashi iskar da zai shaka, da ruwan da zai ci, da abincin da zai ci, da dabarar da zai sarrafa wajen zamansa da sauransu. Idan sauro ne, shi ma Allah zai masa katon mutumin da zai rinka kwasar jininsa, ya rinka kwasar jinin nasa. Kowa, duk kowane abin da Allah ya halitta, Allah ya bashi komai. Allah ya bashi komai. Ita ma wannan ma'ana shi wani ya daga cikin sirrin Alkur'ani.
Ka ga magana ɗaya, aya ce guda ɗaya, amma ta ɗauki fuskoki waɗanda suke ingantattu na ma'ana. To wannan ya daga cikin hikimar dalili akan ayar Alkur'ani. To da Fir'auna ya ji wannan hujja, shi yasa wato Az-Zamakhshari yake cewar wato abun mamaki irin wannan jawabi da Annabi Musa ya bayar. A taƙaice, a isa matuƙa wajen yanke hujja, a kuma isa matuƙa wajen ba da fa'ida. Wato babu wata hujja da za ka kawo ma Fir'auna da za ta sanya shi rasa abin da zai ce sai wannan. To don haka da ya ji wannan, aka gaya masa wannan, to sai ya bar kuma batun hujja, sai ya koma kuma daba, sai ya koma hauka, sai ya koma mushagaba. Sai ce qala fama balul qurunil ula. Na'am. Yace qala fama balul qurunil ula. Yace to menene labarin alqarnu, wato karnoni, al'ummai, al'umman da suka riga suka gabata fa, su kuma me zaka ce a kansu? Kaga zai hada shi fada da mutane. Idan ya ce ai abin nan sun mutu cikin shirka da tauhidi sun halaka, ya ce a wato iyayenmu da kakanninmu sun halaka, abin da zaka ce kenan, sai abin ya koma daba ba hujja ba. To shine sai ya ɗauke jawabin daga magana ta hankali ya koma magana ta abin nan ta hargowa, sai ya koma hargowa. Ko kuma ya ce to menene hukuncin abin da muka riga muka gina iyaye da kakanni da al'adunmu, zaka ce ya kenan al'adunmu ba daidai ba ne? In ka ce ba daidai ba ne, kaga shi kenan ya samu abin da zai zuga mutane. Qalu ajitana litalfitana amma wajadna alaihi aba'ana wa takuna lakum al-kibriya'u fil ard. Ka zo ne ka kawar da mu, ka juyar da mu daga abin da muka sami iyayenmu akai, ya zamanto ku ne kuke da girma. To sai ya koma ya zuwa ga wannan hargowar. Qala, sai Annabi Musa ya bashi jawabi, ya ce qala ilmuha inda rabbi, ya ce ilimin abin da waɗannan ya shafi waɗannan al'ummar da suka wuce yana wajen Ubangiji na, ni ba ni da sanin makoma, makoma ta Allah ce, Allah shine kadai zai hukunci akan bayinsa. Fi kitabin, kuma wannan ilimin yana cikin littafi a rubuce. La yadhillu rabbi, Ubangiji na ba abin da yake buya a gare shi, wala yansa, baya mantuwa. Shi ko Fir'auna ya san yana mantuwa, ya san abubuwa da yawa sun buya gare shi, bai sani ba. Shi yasa sai ya faɗi wannan domin ya daɗa ƙara wato yanke hanzarinsa. A cikin wannan jawabi na Annabi Musa alaihi salatu wassalam da ya ce ilmuha inda rabbi, iliminsu yana wajen Ubangiji na, fi kitab, a cikin littafi, malamai sun yi istinbadin cewar idan Allah da kansa yana sa a rubuta abu bayan baya ba abin da yake buya a gare shi kuma baya mantawa, na haka ilimi yana buƙatar rubutu. Ilimi yana buƙatar rubutu. Ka rubuta ilimi domin ka kiyaye shi, domin Allah ma ya rubuta ilimi. Gashi tare da cewar shi ba abin da yake buya a gare shi kuma baya mantawa. Waɗansu sun fassara la yadhillu rabbi bi ma'ana la yukhti'u rabbi, Ubangiji na baya kuskure. Amma a wannan makamin, wannan tafsirin wanda yake shi na Ibn al-Arabi, domin ad-dalal ana amfani da shi bi ma'ana al-ghaibuba, abin da ya buya, wato babu abin da yake buya daga Allah, ya zama to bai san shi ba, kuma wanda ya sanin baya mantawa. Saboda haka kaga kenan ba abin da zai kubce masa. To wannan ya nuna muhimmancin ilimi, ai muhimmancin rubutu. Kuma yawanci abin da mu yake cutar mu rashin rubutu, ba ma rubuta ilimi, ba ma rubuta ilimi. Shi yasa sai ka ga wato an tafi an bar ilimi mai yawa a cikin ƙirji. Amma da mutum da za a rubuta komai kankantar abin da za ka rubuta, in ka rubuta shi sai ka ga na farko dai ba abin da yake kiyaye ilimi a hakikaninsa irin rubutu. Wani zai tashi ya faɗa abin da ka faɗa daga abin da ya fahimta, kai ko ba shi ne kake nufi ba, amma inda kai ne ka rubuta da hannunka, kaga ba za a yi mata wata mummunan fassara ba. Kuma kai ka san ma abin a wane yanayi ka faɗe shi, wanda wani lokaci an fahimci maganar taka amma aka fitar da ita daga yanayinta da lokacin da ka faɗe ta da halin da ka faɗa, sai a bata wata fassara. Amma in kai ne ka rubuta da kanka, duk kayi maganin waɗannan abubuwa. To wannan wato istinasi ne, wato istintaji ne da malamai suka yi. Imamul Qurtubi shi ya zakulo wannan fa'ida, wanda wannan ya kamata ya zaburar da mu kan mu kula da sha'anin rubutu a cikin rayuwarmu, musamman waɗanda suke da hasken ilimi, ɗaliban ilimi, a zamanto ana da himma wajen rubutu. In hanni ma da nake faɗa ɗin. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Na'am.
Ai suna da yawa abubuwan ban mamaki. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم إنا نسألك في هذه الساعة الكريمة المباركة التي تستجيب فيها دعاء من دعاك. اللهم اغفر لنا ما قدمنا وما أخرنا وما أسررنا وما أعلنا وما أسرفنا وما أنت أعلم به منا. أنت المقدم وأنت المؤخر وأنت على كل شيء قدير. اللهم أدخلنا في رحمتك وأنت أرحم الراحمين. اللهم اهدنا بالهدى وزينا بالتقوى واغفر لنا في الآخرة والأولى. اللهم اهدنا واهد أبناءنا. اللهم ارحمنا وارحم آباءنا. اللهم أدخلنا في رحمتك وأنت أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك فواتح الخير وخواتمه وجوامعه وأوله وآخره وظاهره وباطنه، ونسألك الدرجات العلى من الجنة. اللهم لا قابض لما بسطت، ولا باسط لما قبضت، ولا هادي لمن أضللت، ولا مضل لمن هديت، ولا مقرب لما باعدت، ولا مباعد لما قربت، ولا مانع لما أعطيت، ولا معطي لما منعت. اللهم ابسط علينا من بركاتك ورحمتك وفضلك ورزقك. اللهم إنا نسألك النعيم المقيم الذي لا يزول ولا يحول. اللهم إنا نسألك الأمن يوم الزحف. اللهم زينا بزينة الإيمان واجعلنا هداة مهتدين. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان، واجعلنا من الراشدين. اللهم ارحم موتانا واشف مرضانا وعاف مبتلانا وانصرنا على من عادانا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.